أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasi na 15 kenan na wannan shekara cikin fassarar Alƙur'ani mai girma, inda muka kwana a faɗin Ubangiji ta'ala: wa qalatil yahudu yadullahi maghlula.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم الأداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Ubangiji ta'ala yake cewa wa qalatil yahud, Yahudawa suka ce yadullahi maghlula, wai hannun Allah a dunkule take, wal iyazu billah, wai kamar wato kinaya ce ta rashin bayarwa suke, wato kamar zambo a haƙƙin Ubangiji ta'ala. Ghullat aydihim, Allah ya mayar musu martani ce a su ne dai hannayensu ta dunkule. Walu'nu bima qalu, Allah ce kuma an tsine musu da wannan magana da suka faɗa a haƙina. Bal yadahu mabsudatan, bare dai hannaye ko tafin baiwa na Ubangiji ta'ala mabsudatan a shimfida suke, yunfi'u kaifa sha, Allah yana yin infaki ko yana bayarwa yana ciyarwa ga wanda ya so. Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan kufra, kuma abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka yana da dar da yawa daga cikin su wayannan Yahudawa a tughyanan kufra, yana da ɗansu haushi su dinga ƙetare iyaka suna shishigi suna ƙara zurfi a cikin kafirci. Walqaina bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah, Allah ce kuma muka jefa musu kiyayya da gaba a junansa har zuwa ranar kiyama. Kullama auqadu naran lil harbi, duk lokacin da suka kunno ko suka ruro wuta ta yaƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, adfa'aha Allah, sai Allah ta'ala ya kashe ta yi murz da ita. Al-idfahi ne a kashe wuta ta yi murz, adfa'aha Allah. Wa yas'auna fil ardi fasada, Allah ce kuma suna yawo a ban ƙasa suna masu barna. Wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin, Ubangiji ta'ala baya son mabarnata. To wannan aya wato za mu ga ta zo da wani usulubi wanda Allah ta'ala yake hakaitar abin da Yahudawa suke faɗa, ba dan a tabbatar da shi ba sai dan a kore abin da suke faɗa. Misali na ba dan a yi ta haƙiƙi ba sai dan a kore zancen, amma ana hakaitar wanne da ma'anar wato a kalla da tarihi kuma a san irin abubuwan da su Yahudawa suka yi na barna, kamar yadda ake muka karanta a baya wa qaulihimul isma din, zancen zunubi da laifi din da suke ai ire-iren wannan ne. To sai Allah ta'ala bai ji nauyi duk da a haƙƙin Allah, a zatin Allah aka faɗi maganar, kuma zambo ne a haƙƙin Allah, zagi ne a haƙƙin Allah, magana ce wacce take mai nauyi, amma Allah ta'ala ya wanzar da ita a cikin Qur'ani ake karanta ta, tare da kuma martanin da Ubangiji ta'ala yayi ga su Yahudawa da suke gaya masa ko suke gaya wa zatinsa wannan mummunan magana. An ce dalilin da yasa Yahudawa suka bijira suka timayya suka yi wannan zance mummuna a haƙƙin Allah ta'ala, da Allah ya buɗa musu cikin arziki, suna samu yanda suke so, suna walwala yanda suke so. Amma da ya zamto sun kawo al'amura marasa daɗi a sha'anin manzon Allah, kamar ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su a Yahudawa suke yi, da karɓar irin su rashuwa da suke yi, da irin cin riba, da caccanja hukunci da suke na Allah ta'ala, wannan ta sa Ubangiji ta'ala janye wannan tallafin na arziki, sai suka dawo cikin talauci da cikin hali na kaka na kai. To da suka dawo cikin talauci shine kuma suke yin kalma mara daɗi a haƙƙin Allah. Sai suka ce a ai yanzu hannayen Allah a dunkule suke, ma'ana wai Allah baya bayarwa. Shine Allah ta'ala ce ghullat aydihim, a hannayensu ne dai ta dunkule ba sa iya alkhairi. Walu inu bima qalu, Allah ce kuma an tsine musu saboda wannan magana da suke, saboda ba karaman magana bace, wai jifan Allah ne da rowa, sun jefi Allah ta'ala da rowa, wal iyazu billah. Wanda Allah ya gaya mana a cikin Ali Imrana suna cewa inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ta'ala wai marashi ne, wal iyazu billah, wa nahnu aghniya, suka ce mu ne mawadata. Allah ya ce to sanaktubu ma qalu, wannan magana da suka rubuta ba za mu batta a banza ba, akwai hadimai za su rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. To za su rubuta wannan kalma a ranar kiyama a bidirar musu da kayan su. To shine Allah ta'ala yake mayar musu da martani. Wannan yake nuna mana wato ya halatta a hakaici zance ko mun girman sa ko mun kazantarsa, a iya hakaitarsa, wato ababin hakaita, kuma sannan a kore shi. Wannan sa'igi ne, ja'izi ne, wannan ayar ta koya mana haka. Inda bai halatta ba, to da Allah ta'ala ba zai hakaito wannan mummunan zancen da su Yahuda suka yi a zatinsa ba sannan ya kore, da Allah ba zai hakaito ba. Kuma sannan ka duba, idan ba a hakaito zancen ba aka tabbatar da korewar, to ai mutane ba za su gane cewa me suka faɗa ba har ake musu martani. Amma idan aka ce ga abin da suka faɗa ko mummuninsa, sannan aka kore shi, to shikenan mai sauraro ya zo hayyacin, ya shiga cikin hayyacinsa, ya fahimta, ya gane, ya gane ga barnar da aka yi kuma ga gyaran da aka yi. Yanzu kawai a ce misali babu waqalatil Yahudi yadullahi maghlula, kawai a ce aya ta fara da gullat aidihim wa li'inu bima qalu, hannunsu ta dunkule kuma an tsine musu akan wannan abin da suka faɗa. Da mai sauraro ya ce to me suka faɗa Yahuda ne? To sai amma sai Allah ya kawo ga abin da suka faɗa hikayatan anhum kenan, sannan kuma ga martani inji Allah ta'ala. Allah ce a su nasa wato gullat aidihim ala wajhil mushakala akai kenan, wato an mayar musu yaƙin daidai da yanda suka kawo har, kamar inda Allah ta'ala yake irin wannan misali. Allah ta'ala yake cewa makaru ko sai ya ce wa makar Allah, sun yi makirci sai Allah ya mayar musu da makirci. Ai an yi wajhil mushakala ne yasa aka ce wa makar Allah, ba dan Allah yana makirci ba, a Allah yana mayar musu da makircin su. Kamar yaudara da munafikai suke yi, su zo dan mu'minai su tabbatar da mu'minai ne, su koma kuma wajen kafirai su koma ruwa. Allah ta'ala yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga mushakala akai kenan, cewa munafikai suna yaudarar Allah, to ba za ka ce kuma Allah yana yaudarar su ba, dan Allah baya yaudara. Sai dai ka ce a Allah ya mayar musu da wato zunubin wannan yaudara da suke, sai dai a faɗi haka. Sai irin faɗin sa Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna, mana Allah yana neman musu sakamakon izgilancin su. Ba za ka ce Allah yayi izgilanci ba, dan shi Allah bai san izgilanci ba, bai san wargi ba, bai san wasa ba, duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. To wannan Allah ta'ala yake faɗa gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu barire, hannayen Ubangiji ta'ala, wato hannaye tafi na baiwa kenan ake nufi. Za a ce wani ba maga hannunka ba, ba zuro hannun kai ka miƙo ba, a wai abin hannun ake so. An fahimta? Aka ce wani har yanzu ba maga hannunka ba, to ai ba wai hannun zaka miƙo ba daga unguwarku ya je, a'a abin hannun ne ba a gani ba, ko ba haka ba? Ba wai hannaye ba ne ake tabbatar wa Ubangiji ta'ala, kamar yadda zan zo in dan yi gayona kaɗan in yi mana bayani akai dan a gane, kuma a gane mujassimai wanda suke tabbatar wa Allah irin waɗannan gaɓoɓin. Da sunan cewa ai tunda Qur'ani ne ya faɗa, mu sai mun faɗa ai Allah yana da hannu, to za mu zo mu yi bayani daki daki dan a gane. Har mai irin aqidar in ya bi mu a hankali zai gane cewa Lallai ba wai ana nufin hannu na gaba ba ne, a akwai wata ma'ana da take ɗauke da shi. Ai gashi ko a Hausa in aka ce hannunka bai zo ba ko ba mu ganka ba, ai ba kai din kila dungurgun ko ba haka ba. Eh, ana hada taimako ya kace wani har yanzu ba mu ganka ba, ba kai din ake nufi ba, eh, sakonka ake nufi. An fahimta? Ai wannan ko a yarurrukan mu Adamawa bai bayi akwai barantana kuma Larabci wanda yake cike da hikima, yake cike da fasaha, kuma kullum Allah yake nanata a Qur'ani wurare barkatai cewa Balarabe ne, Qur'anan Arabiyyan gaira zai wajen. Ai ba da banza ba Allah yake tayi wa Qur'ani wannan kirarin cewa ba Balarabe ne, Balarabe. Kuma sai Annabi ya ƙara fito da girman Larabcin, ya ce ana afsahul arabi bai da annimin Quraish. To dan haka Allah ta'ala yake cewa wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika dughyanan kufra. Abin nan da ake ta saukan maka na hawaii ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yazidanna kaseeran minhum, yana da dar da yawa daga cikin su dughyanan wa kufra, shishige a haƙƙin Allah kamar wannan zancen da suke yi, wa kufra, yana kuma ƙara sa su su tumayya suna zurfi cikin kafirci. To har wahayi ma aka ma maimakon su shari'a to kuma sai su ƙara bazama. Haka suke yi su kafirai da Yahudawa. Maimakon an yi wa annabi wahayi su nutsu da wannan wahayin, a sai wannan ya ƙara fusata su ya ba su hauyi, sai su ƙara bazama daji. Ai irin wannan ne lokacin da Allah ta'ala ya yi wahayin da ayar da za mu zo gaba nan cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Gadiru Kummin ya kama hannun Imamu Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu. Ai kaga nan sun yi wata magana, bayan ka zo ka rankwafa mu ka shugabance mu bisa bayan da muka iya, kuma yanzu ka ɗauko kaninka ka mana. To idan wannan gaskiya ne, in kana haza huwa alhaqa min indika, Allah in wannan abin da ya gaya mana gaskiya ne, fa amdir alaina hijaratan minas samai autina bi azabin alim. To shine Allah ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'a. Ai take akai tauraruwar jahannama, tsairan ababil kenan, ta zo ta murtsike wannan kafiri da ya musa wa manzon Allah. Maimakon ya ce inda gaskiya ne, to Allah shiryen mu, ka sa nutsuwa mu gane wannan wakilcin da zai ban mana daga kai ne. Ai da haka zai. To amma su wahayin sai ya dinga baza masu suna tafiya. To shine Allah ke faɗa laizidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah. Allah ce a dalilin wannan abin da suke ne maka ne ya Rasulullahi, muka jefe su da kiyayya da gaba a junansu su Yahudawa. Dan duk wannan rabe-raben da kake gani muke da shi da firaku na musulunci, to ba mu kai Yahudawa ba. Kwarai kwa ba mu kai Yahudawa ba. Ko yanzu coci cocin su da kake gani a wannan garin, sai ka tarar da coci 20, duk kowanne ɗariƙarsa daban, mazhabinsa daban. Tun Allah ya jefa musu kiyayya juna da gaba, amma kuma fa kakka manta duk da wannan in fa ta kama za su dunkule su cure su haɗa kansu su cimma muradi da sunan wannan aqidar tasu. Daga baya kuma sai kowa ya dawo sabanin mu, ko ba haka ba? Da yanzu duk abin da za a ce ai dan dariƙa ne, ko a ce a dan izala ne, ko a ce a dan shi'a ne, a dan kaza ne, amma su za su iya curewa su mulmule wuri guda su je su idan da wannan manufar sannan su dawo. Ai ko a bana gashi sun nuna a wannan zaɓen da aka yi, ai kaga duk wannan kafirin suka yi, me sunansa? Peter Obi, ai duk shi suka yi, ko ba haka ba? Wanda ake ganin shi ya ci kuma a kuɗin, duk shi suka mulmule suka cure wuri guda tare da wannan bambancin ɗariƙun nasu suka yi shi. An fahimta? To dan haka Allah ta'ala ce to wannan gadajjiyar kiyayya ce da gaba a cikin su Yahudawa da muka jefa musu ita tun iyayensu da kakanninsu na farko. Kullama auqadu naran lil harbi, a duk lokacin da suka rura wuta, wannan an yi isti'ara ne aka ce wutar yaki, ai yaki ba shi da wuta, amma ana nufin ziga zigi su zo su rura su tayar da hankalin manzon Allah cewa za a zo a auka wa manzon Allah ko za a farma manzon Allah. Duk lokacin da suka yi wannan plan din suka shirya, Allah ce to adfa'aha Allah, sai in kwantar da in kashe wannan wutar maras ta kici ta ki kamawa, muradin su baya cika. Ai kaga shine irin abin da suka yi wanda Allah ta'ala ke cewa wa idh yamkuru bika allazina kafaru Liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kaga nan ma ai sun gama shiryawa tsabga yanda za su. To haka duk yaƙin da suka shiryo domin su zo su auka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai Allah ta'ala ya jefe su da wato da shewar hankali, sai Allah ya kashe tsarin nan nasu. Shine kullama auqadu naral lihadbi arfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Allah ce ko da yaushe kuma su wayannan Yahudawan kafiran cikin su kenan, yas'auna suna barna ne a bayan ƙasa, shi kuma Allah ta'ala baya son mabarnata. To a gurguje jama'a, wannan aya da ta fara da wannan gaba cewa wa qalatil yahud yadullahi maghlula, jama'a ba ana nufin Allah yana da hannu ba ne. Dan ka ce ai nan Yahudawa ne suka ce yadullahi, suka raba wa Allah hannu. In ka wani zai ce ma to ai Yahudawa ne suka faɗa. In ka kore na Yahudawan, to ai shi ma Allah ya faɗa da kansa, dan da ya tashi musu martani sai ce kuma bal yadahu, hannayensa biyu, amma tafin baiwa mu muke fassarawa, mabsudata da ashin fada suke. To mu a wajen mu munazzihai ash'ariyya kenan, mu muna tsarkake Allah subhanahu wataala daga dukkanin wata gaba. Muna tsarkake Allah saboda Allah ta'ala ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu tamkar ya Allah ta'ala, ba wani abu, duk wata kama, ba wani abu za ka gani ka ce kamar Allah, babu. Da haka Allah ta'ala bai da gaba, bai da jisimi, kuma shi ba arabi ba ne. Arabi shine abin da akwai samuwarsa amma ba shi da jiki, kamar haske. Yanzu na ce mala alƙali ina hasken ne yake, zaka ce gahi. Na ce miƙo mun, zai miƙu? Ba zai miƙu ba. Kana shan iska, arabi ce, akwai ta, duk yanzu muna shekarta, amma tana ina? Ba ta da jisimi. To haka nan Allah ba arabi ba ne, kuma Allah ba jisimi ba ne, bai da makani, bai da zamani, bai da wurin da ya keɓe, ba wata jiha da tartsa Ubangiji ta'ala. Kamar yadda wasu suke cewa ai Allah ta'ala yana sama, har ma ya tankwashe akan al'ari, ya dora kafa ɗaya kan ɗaya, har ma suke cewa ai lokacin da manzo Allah je gane a haka ya je same shi, wal iyazu billah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Daka ba wani abu da zaka iya wato sifanta Ubangiji ta'ala da. To su mujassima ɗan salafiya wahabiya kenan, masu aqidar gaba Ubangiji ta'ala, to sun kuskure ne, kuma rashin sanin Qur'ani ne. Allah ta'ala ya faɗa ce a cikin Qur'ani ɗin nan ayoyin kala biyu ne, inji Allah ta'ala. Ya ce akwai ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi, sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat. Akwai ayoyi waɗanda suke muhkamai ne. Wa aqimu salata, kaga muhkama ce, sallah ake so kai. Wa atu zakka, ka ba da zakka. Fankihu ma daba lakum, aure ake so kai. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tata'ala, koya ma yanda zaka yi sallama ne. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yafuz, kaga duk wannan muhkamai ne. To kuma akwai mutashabihai wanda dan adam ba zai iya riskarsu ba, ko malamin ne ma. Allah ya ce warasikuna fil ilmi yaquluna amanna kullum min indi rabbina. Ko girkakku wanda suka tumbatsa a cikin ilimi ta suke yi, ya Ubangiji mu ma mun yi tawakkufi, mun yi imani duk daga gare ka ne, amma ba mu san hakikanin yadda al'amarin yake. Yanzu misali su masu irin wannan katobarar da suke cewa ai tunda Qur'ani ya faɗa dole sai an tabbatar da gaba. Mun yadda Allah yana da hannu, amma ba kai da ni duk ba mu san hannun ba. Amma da kuma sannan hannun nan ba gaba ba ne. Ta inda zaka gane haka, ka koma cikin Alqur'ani. Anan da Alqur'ani yake cewa bal yadahu mabsudatani. In ka koma sha'anin Annabi Adam alayhi salatu wassalam a halittarsa, ai Allah ya ce muka cewa mala'iku su yi sujada a gare shi ko bayan an halice shi. Iblis bai yi ba, sai Allah yake tambayar Iblis, me ya hana ka, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannuna? Inji Allah. Ana nufin hannu gaba kenan. In ka ce hannu gaba ake nufi, to sai mu ce ya za ka yi da kuma ayar da take cewa inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Yanzu cin karo aka samu kenan. Shi kuma Allah ce ba za a samu ba tun daga gare shi ne Qur'ani.
Ainan cewa yi halittar inna masala Isa kamar masala Adam ko? Halittar Annabi Isa kamar ta Annabi Adam ne. Allah ya halicce shi da ƙasa, sannan ya ce masa me? Kun kasance, kawai sai ga Annabi Adam ya kasance. Anan kuma Allah ce ana halicce shi da hannuna. To kai wannan irin gwari ne? Ana gaya ma Allah ne ya dasa masa hanci, ya ɗauko da hannunsa ya dasa hanci, ya dasa kunne, ya dasa masa ido, ya tsayar da tsawonsa. Ai kaga daga nan zaka gane cewa da ya ce an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, da hannu, zaka gane cewa ba ana nufin hannu na gaba ba ne. Barantana haka dinga ka sassaba sai ka jingina wa Allah hannu. In kuma baka gane wannan ba, sai kuma cewa da kai ka kuma dai dubawa cikin Qur'ani da kyau. Allah ta'ala yake cewa dangane da sha'anin wato kasan ka'inatu, Allah yake cewa mimma amilat aidina an'aman ko wa hum laha malikun, cikin surati mimma amilat aidina. Allah ya nuna wannan dabbobi da ya halicce su, Allah ya ce aikin hannunmu ne, da hannunmu muka yi su. Kuma ka ce da hannayenmu, inji Allah ta'ala. To kaga daga nan in kana so ka ce Allah yana da hannu gaba, kai dole sai ka, saboda kai ba ma guje ne, sai ka tabbatar wa Allah gaba. To kuma Allah ya ce mimma amilat aidina, hannayenmu, an'aman fa mulha malikuna. Idan baka gane wannan ba, sai mu tambaye ka, su malaman hadisi sun rawaito sun inganta, sun ce kilta yadaihi yaminun, duk hannayen Ubangiji dama ne, duka hannayensa dama ne. A riwaya haka ta faɗa. Sai aka samu wata riwaya kuma ta ce, man sanin ka zo ka tsaya fa kana ɗaukan hankalinmu. Eh to ai dai ka taho a silale ya tasallalu na minkum zaka dinga shigowa. An fahimta? To a me nake cewa? Ya ɗau hankali na. Saboda na ta izini yake nema zai canza wuta yanda ya saba. Yau hannaye ko? A wacce sura, wacce aya na ja? A hadisi ko? Riwaya ta kace daga hannayen annabi yaminu Allah ta'ala afwan yaminun dama ne. Kuma aka ce tami ta inganta. Daga nan wanda yake ƙoƙarin sai ya yi wa Allah gaba, ba an fara jefa shi cikin kokonto. Yaya hannun yake? To an ce to duk dama ne. To kuma sai ka zo wani hadisi shi ma sun inganta shi, suka ce alhajarul aswad yaminullahi ko yaminur rahmani. Dutsen hajarul aswad, wani ma Nasir ga hidai kun je kun gan shi kun sa fa albarkata. To aka ce hannun dama ne na Ubangiji. To kaga zuro shi yake nan, kuma daga ina yake Allah? In duk baka gane wannan ba, dole kai sai ka tunda yadu kai abin da ka sani a larabci kawai duk inda yadu take hannu ne yanda ka saba. To sai mu kuma tambaye ka, ya zaka yi da Qur'ani da ya kuma cewa wazkur abdana Dawud ko zal aidi innahu awwab. Allah ce tuna musu bawan mu annabi Dawud zal aidi, ma abocin hannaye. Idan dan a faɗi cewa annabi Dawud yana da hannaye ne, yabo ne? Ba yabo ba ne, tunda ni da kai ma ai da ba annabawa ba, ba manzanni ba, mu ma muna da hannun. In kwa falala ce da za ta sa mutum ya zama annabi, mu ma da duk annabawan ne. To ashe daga nan zaka gane da aka ce abdana Dawud zal aidi, ma'abocin hannaye, ba ana nufin hannu na gaba ba ne. Kamar yadda ya ce wazkur ibadana Ibrahimu Ishaqa wa Yaquba, sai ce me ulil aidi, ma'abota hannaye. Ashe ba hannu na gaba ake nufi. Dole ka gane cewa ba hannu na gaba ake nufi. Hannun nan yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Kuma in kalmar yadu na afwan, kuma in ka ce haka dole sai ka tabbatar da har yanzu za a ce to dawo cikin hankalinka. Ayoyin nan fa da ake ta karanta hannu hannu, akwai wacce ta ce hannu ɗaya. Haka ne? Hannu nawa? Akwai da ta tabbatar da hannu ɗaya. Ma kalaktu bi yadayya, hannu ɗaya kenan. Akwai ayar da ta tabbatar da biyu, bal yadahu mabsudatan. Akwai kuma wacce ta tabbatar da daga uku zuwa sama, da yawa kenan. Mimma amilat aidina, hannayenmu, da Allah ta'ala ya faɗa a cikin surati Yasin. Da faɗin Allah wasa ma abanina bi aidin, da hannaye ko bi ayaidin, mun halicci sama da hannayenmu. To hannun nawa ne? Da kuma riwaya an inganta ta tace ma duk dama ne.
Ga ta riwaya ta ce maka a ga hannun ma a ƙasa a Ka'aba. Kaga ashe sai ka gane cewa ba wai ana nufin wato hannu ba ne na gaba. Hannun nan ko kalmar yadu ɗin nan tana zuwa da ma'anoni da yawa a Larabci. Dan haka jama'a, duk inda aka ga an ce wato hannu, ba wai tana nufin hannu na gaba ba ne. Kai, Larabci yana da irin wannan asraru. Ko ido da kake gani za a ce ainu. Ainu ɗin nan tana da ma'ana ta kai 100. Kadai ita kalmar ainu zaka ce ainu ido, ainu shugaba, ainu kwamandan yaki, ainu mabubbugar ruwa, ainu wakili, ai zaka ta faɗa. An fahimta? To dole sai an san sirri na Larabci wanda zai taimaka wajen fassara Alƙur'ani. Amma su wayannan da ke mujassimai ne, wanda kullum kuma su suke jifan wasu da cewa wasu ne mushrikai, wasu ne ba su san Allah ba, su ne fa ba su san Allah ba. Amma domin in dan gaya muku kaɗan, ba za ka gani a cikin littafin Abdullahi ɗan Ahmadu ɗan Hambali, wanda ɗaya ne daga cikin malaman wato mazhaba, abin da yake faɗa na tajsimi, wanda kuma su Ibn Taymiyyah duk akan wannan aqidin suke, wanda wahabiyan yau su ma da ka gani suna dassama Allah duk akan wannan aqidar suke. Da wannan ce yau zan dan yi bayanin abin da ya shafi wannan, saboda wancan da ya jefi bayan Allah da shirka da kafirci, kuma cewa duk wanda zai musa maganan nan da ya akan manzon Allah mushriki ne, haka ya faɗa. Duk wanda zai musa cewa wai maza ba sa buƙatar su agajin manzon Allah, ba sa son taimakon manzon Allah, ya ce daman sai mushrikai ne za su musa wannan magana tashi. Na'am? To. Eh. Wace karanta musun kenan? Allahu akbar. Na'am. Eh. Allah sarki. Na'am. Na'am, gwani ka ji fa. Wani malamin su ne fito ce su ba sa buƙatar agajin annabi. Yace su ba sa buƙatar agajin annabi. Yana wai yi wa masu shehunnai raddi ne, ba ma buƙatar, ya ce ba sa buƙatar taimakon Inyasi, Jilani, Tijani, dan Fodiyo, ya ce kai annabin ma ba ma buƙatar sa. Shine hujjarsa suka ce, ya ce iyyaka na abudu wa iyyaka. To ita ma shine suka hauta. Wai ba hayaniya ba. Jawabin da muka yi je shine hayaniyar. Ayoyin da babu dan da kun ji sun iya tauna aya ɗaya. Wai shi tauhidin ma da za a maka ƙaryar a ce dan an nemi agaji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an fita daga cikin musulunci, an yi shirka, an bawa annabi haƙƙin da ba nashi ba, za a kare tauhidi. To shine tambayar da na muku a ƙarshen karatu, me shi tauhidin? Ina ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Dole sai ka faɗi wannan shi tauhidin ma dole sai da annabi. Sai dai kaga ita kanta kalmar tauhidin ta koma me? Kalmar shirka. Dan me? Dan an saka annabi a cikin ta. Dan sai ka hada wannan biyin za a ce musu kuma me? Tauhidi, kadaitawa. An fahimta? Kuma na jawo muku ayoyi kaɗan daga ciki barkatai, wanda Allah da ya saukar da iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in shi ya karantar da wancan ayoyin. Shi ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minina. Inda annabi ba shi da wani agaji, ba shi da wata komai, ba shi da wani tasiri, da Allah bai ce a biyo ta kan annabi ba, da sai ce a zo masa gaba gadi. Me yasa Ubangiji ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabil? Me yasa Allah ya ce wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi? Me yasa Allah ta'ala yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna? Me yasa Allah yake cewa wa annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allaha tawwaban rahiman? Me yasa Allah ke faɗan wannan? Me yasa Allah ke cewa lamma ja'ahum kitabun min Allahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi 'alal kafirina. Duk wannan ayin ina za ka yi?
Kuma wannan iyayen da suka zo ne yanzu, inda zama za a yi a taitaye, sai kaga ana neman ayoyi ɗaruruwa wanda suka tabbatar da sinadarin manzon Allah. Wannan ne zaka gane cewa tatattun arna ne. Duk me wannan aqidar wallahi ba musulmin kirki ba ne. Kace baka wai har da wani asali suna nan da na ga muku me cewa aje Zamfara gahi nan suna cikin bala'i, suna cikin tashin hankali. Wai yanzu annabin maneje. Eh. To Allahu akbar. Da an yadda ayi wannan. An yadda ana neman aiki a tura wannan ko? Wani da Allah je ka shiga mana gaba dan kai ba za ka iya zuwa ba. Goma haka ba. Wannan me kai ba agaji ba ne? Ba taimako ba ne? Sai annabi ya Ubangiji gashi nan a dalilin sa a alfarmarsa imana shine ai agajin taimakon manzon Allah. Za mu samu lokaci insha Allah ta'ala mu daje don ku ƙara fahimtar wane ne manzon Allah. Daman kun fahimta ku ƙara tabbatuwa akai. Wanda kuma Allah zai shirya a cikin su su gane. Kuma yanzu ai ga mata sun ji nasu kuma suna jin namu. Duniya tana ji. A misali wai a nan da suka yi. Nayi bayani jiya su ma sun zo kuka ce sun yi yau. Kaga duk mai hankali idan yaji zai tantance. Tunda na tabbata a duk nudda ɗaya da na faɗa dan in rusa wancan ta'addancin da wancan shirkar, babu ɗan da ya isa ya ɗauko aya ɗaya a cikin sai tattauna. Dan ko yana ɗauko ta kai ko fassara ta yi sai ya tabbatar da abin da muke faɗa. Ka ɗauko kowace aya da muka faɗa ka yi martaninta, ka ce ba ta nuna annabi yana da komai, ka nuna ba ta nuna annabi yana da wani tasiri. Sannan ina hadisan da na yi markarsu suna ina? Ina hadisin ceto da na bayar? Duk annabawa manya idan kiyama ta tsaya sai an bi kowa ɗaiɗaya domin a huta da wuya. Kowa ya kawo uzuri, sai gwarzo mai kausari analaha analaha huwa allazi yaquluha. Yayi gaisuwa ga Ubangiji, ya nemi dukkan agaji, sai Allah ya ce da shi komai kaso an baka shi. Annabi Muhammad kenan. To bara an gaya muku wani abu jama'a. Ku sani aqidar tajsimi da kin annabi da jinin annabi a haɗe take. Ranar da aka mata ciki ita ce ranar fatuhu Makka. Kin annabi da iyalinsa da kuma gaba Allah da mayar da Allah kamar gunki. Wannan rana ɗaya aka musu ciki. Su waye suka musu kuma? Banu Umayya, Abu Sufyan, Muawiya dan Abu Sufyana, su ne waɗanda suke a gaba. Tunda ka zo bisa tilas mun rankwafa ba yanda suka iya suka ba annabi. Kowa ya sani kuma ba ni na faɗa ba, amma dan Yasir sahabin manzon Allah ne. Yace wallahi ma aslamu walakin istaslamu. Sahabin annabi ne. Yace wallahi ba su musulunta ba, miƙa wuya suka yi. Yace kuma asarrul kufra suka ɓoye kafirci. Falamma ra'au alaihi awanan, lokacin da suka daddafe kujeru suka samu masu agaza musu azharuhu suka bayyana shi. To shine kaga duk an kirkir duk wani hadisi daga an kirkira dan a ci mutuncin annabi ko a ci mutuncin Allah, to da hannunsa a ciki. A ranar fatuhu Makka, tunda ka mana wannan, to bara addinin naka za mu shiga mu dawo da bautar gumakan. Tunda ka mana wannan, ka ƙwace mana mulki, ba su ba ne sarakuna a Makka da annabi ya shiga aka yi Fatuhu Makka, ina fita ana laka fita mubina, suna ina? Ba bi suka yi ba dole suka ce to wannan ma kuma sai mun ɗau fansa. Shine kaga an fara ta kan Imamul Hasan, aka bashi guba, Imamul Husaini aka daddatse. Wannan rigima ce. Ya za a yi, ya za a yi? Muawiya na Abu Sufyan neman jini yake yi na kashe Imamul na kashe Sayyidina Usman ko duk dai magana ɗaya ce, neman kujera ce, neman duniya ce. In ka ce ijtihadi yayi, magana banza kake yi, gwara tusa talatala da magana ka. Saboda me? Saboda shi da kansa ya ce ma qataltukum litusallu wala litasumu wala litahajju qad arabtu annakum taf'aluna zalika walakin inna ma qataltukum li ata'ammara alaykum. In ka ce yayi jihadi yayi, ya yaki Imamu Ali jihadi yayi, ƙarya kake. Shi Muawiyan ne ƙaryata ka. Ina magana take? Tana Ibnu Kathir, Siyaru A'lamin Nubala, ga sanan siyaru, ka je ka duba. Ba zancen jihadi, shi da kansa a Nakhila ya kudu ba ya ce ban yaƙe ku dan ku yi sallah ba ko ku yi azumi ko ya ce din na san kuna yi, na yaƙe ku dan hina shugabance ku ne.
To su ne wanda suka ƙirƙiri wannan abu guda biyun. Na ɗaya shine yaya za a dawo da bautar gumaka a musulunci. A rubuce ga hadisai nan zan gaya muku wasu kuji shi yanda aka mai da Allah gunki. Su masu ce masu ƙaryar shirka shirka shirka, wasu ne mushrikai irin ƴan salafiya. Sannan abu na biyu kuma shine abin da ya shafi ƙin annabi da jinin manzon Allah, maganan mulki. Shi yasa kaga kwata kwata duk inda ba wahabi yake baya san maganar ƴaƴan annabi. Saboda me? Saboda su ne suka tsare gaba, da haka aka ci mutuncin su, aka musu duk abin da aka musu, aka kakkashe na kashewa, aka kore su. Wai wasu sunan su Ali Sa'ud, Ali waye, Ali banza ta kori wofi, wai su ne shugabanni. Wanda kuma ya mari bayan su ƴaƴan annabin shi ma ko a kashe ka ko a azabtar da kai ko ka gudu da kafarka. Kuma har a yau haka ne, ga munan ga su. Mu muna nan a kadamin Alawiyawa, su kuma suna nan a kadamin Banu Umayya. Mu yi tara mu kare gidan annabi da haular manzon Allah da annabin da kansa, su yi tara su kare gidan su Muawiya da Hindu. Bara ku ji abin da kaɗan daga cikin abin da ya ka a cikin littafinsa a sunna. Yake cewa a shafi na 294, anna Allah asnada zahrahu ila sakhra hina kataba at-taurata li Musa fi alwahi durrin. Lokacin da wai Ubangiji ta'ala rubuta wa Annabi Musa at-taura a allan zinari, Allah wai ya jingina da bayansa a dutsen Dur Sina. Allah yana jingina da bayansa. Ko ba ku gane wannan maguzancin ba ne wai? Duk suna kan wannan aqidar. Fakana Musa yasma'u sarifal qalam. Annabi Musa ma yana jin yanda Allah ke masa rubutu, tafiya a kalamin kikir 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 kikir. Allah yana rubutu. Laysa bainahu wa bainal lahi illa al-hijab. Babu wani abu tsakaninsa da Allah kawai sai hijabi. Amma Allah yana zaune a bakin Dur Zina, ya jinkina da baya, ya ɗau allo na zinare, sai rubutu yake wa Annabi Musa, shi ko yana jin ana ta kikir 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 kikir. To munafikan banza ina ma ganar kuma Allah yana sama. Naga Dur Sina din a ƙasa yake ko? Kuma an jingina da shi. Kaga rana kenan Allah sako wayi wal iyazu billah. Ta ji wani maguzanci. Hawa da sauka sifar wace ce? Sifar dan adam. Kana bawa Allah ka tashi me? Ka tashi Allah laisa kamithlihi shay'in tayi ambaliya da kai. An gane karatu? Da ka ce Allah ya jingina, wai me yasa ake jingina? Bukata da gajiya, ko ba haka ba? To sai ka ce Allah ya jingina, shi ma a he mabukaci ne Allah. Laisa kamithlihi shay'un tayi ambaliya da kai ko ba ta yi ba? Tayi ambaliya. Ai na gaya maka sai dai su faɗi kalmar da suka faɗa. Sai dai su ce ba hayaniya ba, amma nan hayaniyar ba za su iya, ai su kansu sun san ba hayaniyar ba ce. Eh? Eh. Na'am. A cikin sanyi. Mako eh. Allah sarki. Ai mu ma ba mu ce ba mu yi ba mu Musa iyaka na abu na'am Allah muke yi wa sujada, Allah muke yi wa sallah, Allah muke wa azumi, Allah muke, amma muna buƙatar muna fatan Allah ya karɓe ta albarka annabi. Shine karatun ai. Suka kuma cewa annahu ta'ala julusu ala kursi min zabi hina ra'ahu nabi, wai lokacin da annabi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangiji ta'ala, Allah yana zaune akan kursiyu, kujera ta zinari. A lokacin kuma mala'iku huɗu suna ɗauke da shi, ɗaya surar mutum, ɗaya surar zaki, ɗaya surar bijimin sa, ɗaya surar gaggafa, suna cicciɓa da Allah. Suka kuma faɗa ta wannan duk da isnadi fa yayyanke muku maganar nake saboda tafiyar lokaci. Kana sautu kalami ta'ala ka sauti jarasis salsali ala safwan. Wai sautin Allah kamar a samu ƙararrawa ne a kaɗa ta akan dutse na gararan gararan gararan, to haka sautin Allah yake, kalar sautin Allah. In ka bibi wannan aqida zaka ga kobo da kobo, in ka ɗau fensiri he ka zana Allah, komai na Allah zaka ga sun faɗa. An fahimta?
Sannan zai kuma cewa inna Allah kallama Musa wa alaihi jubbatu sufin wa amamatu sufin wa na'alani min jiddi himarin ghairu zaki. Lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa yana sanye da riga ta fata. Allah da riga wa amama da rawani na fata, wani alani min jildi himarin da takalmi biyu da aka yi su da fatar jaki gairu zakin wanda ba a jemi ko ba a yanka shi. A to shine dai. Anna Allah wada'a yadayhi baina katafai nabi sallallahu alaihi wasallam wajada barda abi qalbi. Allah ya dora hannunsa akan kafada annabi sai da annabi ya ji sanyin tafin hannun annabi a zuciya Allah ta'ala a cikin zuciyarsa. Wani aqidar duk yan izala ce da salafi, wannan maguzancin da kake ji. Na ji kuma gobe me za su ce muku. Inna Allaha yubdi ba'dahu lil ardi fatuzalzilu wa hadha sababu zalzali. Suka ce wai Allah ta'ala lokacin zai dan miko jikinsa duniya ne haka. Sai ƙasar saboda ba za ta iya ɗaukan sa ba, kasa sai ta yi girgiza. Wai shine dalilin da yasa ake samun girgizar kasa. In kaga an girgizar kasa Allah ne ya dan shigo wajen kenan. Innal kursiyya kuma suka kuma cewa shi kursiyin Allah kan na alifi qadamai kamar takalmi ne a kafarsa. Ma'ana kursiyi ɗin nan wasu a kursiyu samawati wal ard gaba ɗaya ba su wuce takalmin Allah. Takalmi ne a sawayen digadigan Ubangiji, wal iyaz billah. To ina maganar digadigi ga Allah? Inna Allah yadahu yadahu fi yadi Dawud alaihi salam. Wai Allah yana sa tafin hannunsa akan hannun Annabi Dawud ya mika masa su gaisa hannu da hannu. Ƙwarai kwa wannan kafin mu zo uqudud duriya ba kaɗan da gaske. Littafin wa sunna ne, sunan ma kitabu sunna na Abdullahi bin Ahmad bin Hanbali, wanda Ibn Taymiyyah ba yanda ba su yi ba su kai su ba da kariya ga wannan aqidin. Gwanda gwanda Albani wani lokacin yana dan tafiya ya dawo, ya zama kamar minal ladzina amanu bi ba'dil kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Wani lokaci ya ce kai ka kai laqad kaffa sha'ari, ya ce kai tsika jikina ta tahi da na ji wannan zancen, musamman a hadisin istilqa'i, wai Allah ya yi rigingine. Kwarai yanda kake jin wannan kazaman riwayoyin a haƙƙin manzo Allah, hakan ka shigo haƙƙin Allah zaka dinga jin kazaman zance a haƙƙin Allah. Wannan sakamakon wanda yake alwujudu alqidamu albaqa'u kenan ake karanta mishi wannan. Allah yana sama, Allah ya harɗe, Allah kaza, Allah kaza, ya ki alwujudu albaqa'u alqidamu. Ga sakamakon abin da ake kwankwada musu. Su kansu ba sani suka yi ba, sai dai su dinga ji yanzu a bakina. Ba su san ma akan aqidar da suke ba. Su kansu kawai a tafe sai kirarraram kawai jansu ake da kwandala, amma wasu ma san akan wasu aqida suke. Suka ce wai inna hudar riyahi min nafasillahi ta'ala. In kaga an yi guguwa iska, suka ce Allah ne numfashi, numfashin sa. Haka munanan maganganu. Kalli yanzu wata magana ta yanda shi Ubangiji ta'ala ma suka ce shi ya halicci kansa a cikin littafin Al-Bayan fi Uqudi Ahli al-Iman, ta wani babban mujassimi wanda ake kiransa Al-Ahwazi. Al-Ahwazi ga abin da yake cewa a cikin hadisi ba, wai sunan wannan hadisi inna Allah lamma arada an yakhluqa nafsahu, da Allah yake so ya halicci kansa, khalaqal kaila, sai Allah ya halicci doki. Ku ji wannan tatsuniya fa jama'a, a gidan yan izala ce. Da Allah yake so ya halicci kansa, ka ji wani kafirci da shirka. Da Allah zai halicci kansa, kaga an tashi me huwal awwal. An tashi huwal awwal kenan. To wai da Allah zai halicci kansa sai ya halicci doki. Kaga doki ya rigawa, ya riga Allah. Ta ji maguzawan banza. To yana kawai kawai ga tauhidin Allah. Doki ma ya riga Allah samuwa a aqidar yan salafiyya. Da haka na gaya muku, kar su dinga muku burga da kakala da larabci. Duk ƙaryar banza ce, abin da ake nema kawai dacewa ta Ubangiji, ikhlasi da dacewa ake nema, ba wannan kakalan da suke ba. Fa ajraha, sai Allah ya sa dokin ya ta gudu, kuma fa shi Allah fa bai halitta kansa ba fa. Shi ba bai halitta kansa ba, kuma ya halicci dokin, ke kuma ba babu shi. Wai ko ba ku gane wannan maguzancin ba ne, babu ce take samar da akwai. Ya dinga gudu hatta arika, sai da dokin nan ya ga diddalas yayi gumi.
Summa khalaqa nafsahu min zalikal daga wannan gumin shi kuma Allah sai halicci kansa daga gumin doki. Kadabi katabi munanan maganganu irin wannan. Shi kansa Ibnu Taymiyyah ɗauko aqidar da yake da ita na cewa duk wani hadisi bai da farko, duk wani abin da ka gan shi samamme ne to bai da farko. Bai karyata Allah ba. Allah ce summa stawa ila samai, da ba sama aka same ta. Ibnu Taymiyyah ce daman tun da akwai ta, tun daman akwai ta ma tun farko. Duk wani hadisi ko akan wannan kabiyar sai da shi kansa Albani ya tasa Ibn Taymiyyah akan ta. Wannan fa da tasa ce fa ta Ibn Taymiyyah. Duk wani abu hadisi to ba shi da farko ce. Duk hadisi daman can akwai. Yanzu mu ba hadisai ba ne, to daman can ma akwai mu. Da can akwai Malam Sabo, akwai Alhaji Mahmud, duk da akwai mu, sai an ɗaya duk da akwai mu. Eh, kai ma daman huwal awwali ne, inji Ibn Taymiyyah. Shi kuma alamun nan uku samammu uku ne. Akwai wujudin la awwala lahu wala akira, samuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, to ita ce ta Allah ta'ala, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Akwai samuwar da lahu awwalun wa akhirun, samuwar da tana da farko tana da ƙarshe, ita ce duniya. Da ba duniya sai aka samar da me ita duniya, kuma sannan duniyar za ta ƙare, lahira ta kama. Kaji na biyu? To sannan kuma akwai samuwar da take da farko ba ta da ƙarshe, ita ce ta lahira. To amma Ibn Taymiyyah abin da yake cewa aqidarsa shine duk wani abu hadisi to ba shi da farko. Duk hadisi ba shi da farko. Kada kusa kusa irin aqidar da suke ta taslisi da Allah ya haramta ta, wala taqulu salasa, cewa wai tauhidin ma kala uku ne. Akwai tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma'u wa sifat. In kai imani da tauhidin uluhiyya to har yanzu baka zama mumini ba, sai ka tsara da na rububiyya. In ka gama da imanin rububiyya ko rububi, na uku kuma bayan wannan ma duk bai ƙwace ka ba, sai ka ƙara da tauhidin al-asma'u was sifat. Duk wannan suka ce wani tauhidi ne mai zaman kansa. Ka tambaya wanne sahabi ne annabi ne ya ce tauhidi uku ne? Ka tambaya sahabi, wani sahabin annabi ne? Duk da su ba a tauhidi ba ne, akwai wani sahabin annabi da ya ce an kai gabanin Ibnu Taymiya ka nemo min wanne malami ne ya kasa tauhidin gida uku. Wannan shirkar da kafircin shi ya fara yin ta, kasa Allah gida uku: uluhiyya, rububiyya, asma'u wa sifat. Allah na ta wala taqulu thalatha intahu khairan lakum innamallahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu waladun lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Haka Allah ta'ala yake faɗa, Allah ɗaya ne tallin tal. Amma suka ce a tauhidin kala uku ne. Uluhiyya wannan Allah ta raba Allah ne gida uku, kirkira ne a babun tauhidi. Ibn Taymiyyah wa shi din banza, annabi bai raba ba, shi ya zo ya raba tauhidi. Tauhidi ɗaya ne, la ilaha illallah ɗaya ce. In kai da Allah ba kayi uluhiyya, kayi rububiyya, kayi asma'u wa sifat, kayi koma wanne irin tauhidi, koma wanne ne, in dai kace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ka gama. Ai dan haka za ga mana abin Allah sun ce ko ka faɗe ta akwai wasu sharuɗa bakwai sai ka cika su, sai mu ce injuwa. In kuma ka faɗa haka kace sai an cika wannan sharuɗan naka, to sai mu ce zo mu dinga gaya ma hadisan da zaka cire a Sahihul Bukhari, dan duk sun zama ƙarya. Ina hadisin da aka ce za a wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah ma so ɗaya, eh, wanda aka tarfa hidin nan ko waye kashe shi? Usama ne ko waye ne? Eh, ya kashe shi, aka ka sahabbai suka kama manzo Allah kara, to ya kashe fa wani bayan ya ce la ilaha illallah, ita kadai ya faɗa. Annabi yake ce masa dan me za ka ya ce ai dan dole ya faɗe ta, ya ce halla shakakta an kalbi, tsaga zuciyar ta saka hi fa so ɗaya ya faɗa, ba wani sharuɗan nan bakwai bai ma san su ba, kuma ka ce aljanna zai tafi. Ka zo kana cewa ni uluhiyya, rububiyya, asma'u wa sifat, kana bata wa kanka lokaci, kuna bata wa mutane. Malaman da suka gaya muku malaman banza ne, ba malaman Allah da Annabi ba ne. Saboda haka wannan tauhidin jama'a da kuke kansa a wannan ƙasar Hausan, shi wanda kai tauhidin da su Dan Fodiyo ba su ka ba, da kuna ina ma salafiyan a ƙasar? Bayan Allah nan suka zo suka kori maguzancin, suka kafa tauhidi, suka tabbatar da shi da digadigansa. Duk kuna ina?
Sai yanzu daga baya an samu bakin magana tsitsi tsitsi, tauhid tauhid tauhid, mushrikai mushrikai. To wanda suka kafa musuluncin a ƙasar har ka zo ka same su, su ba ma neman agajin annabi ba, waliyai ma neman sa suke. Daga Abdullahi Gwandu ya lokacin da yake ta'aribin kasidar da dan uwansa shi a Sheikh Usman Fodio yayi da Fulatanci, shi kuma yana meta da Larabci, wato yana ta'aribin yana larabtar da ita. A ƙarshe me ya ce? Yace ya Ubangiji ajibil ladhi yaɗu bi Abdul Qadir, arabtu mali akhi wa shaykhi ajmatan ajibil ladhi yaɗu bi Abdul Qadir. Yace ya Ubangiji na mayar da wannan kasida da ɗan uwana ita da Fulatanci, na mayar da ita da Larabci, wanda ɗan uwana kuma shehi na yayi ta da Fulatanci. Yace ya Ubangiji ka karɓi wannan ƙasidar da na yi bi Abdul Qadir dan alfarma Shehu Abdul Qadir. Yanzu Shehu Abdullahi Gwandu zaka ce masa bai san Allah ba? Kakkab ɗan salafiyan kasan nan na farkon su da na ƙarshen su, mazan su da matan su, mutanen su da aljanan su, masu hankalin su da wawayen su, kakkab akwai wanda zai iya gaya wa Abdullahi Gwandu sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin fannin ilimomi? Wanne ilimi ne wanda bai ratsa shi ba? Baranta na wayannan kana ganin ƴan kuci ku ba mu ma a nan da ba komai ba muna dama su larabcin layi bi da ba su isa su yi ba. Wannan duk ƙaryar da kaga suna muku shine za su zo su yi magana wani tauhidi. To dan haka duk wanda ya ce baya buƙatar manzon Allah, wannan mushriki ne. Ya kamata ya haƙura da musuluncin, dan ba kowa ba ne ya kawo masa musuluncin illa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai kawai mutum ka haƙura da musuluncin, ka rufe ƙofar musulunci. Amma dai in dai musulunci zaka yi wanda Annabi ya zo da shi, wanda Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, ko ka ki ko ka so dole sai da Annabi Muhammad. Farkon sa Annabi, tsakiyar sa Annabi, ƙarshen sa Annabi. Haka musulunci yake. In ya maka a haka kai, in bai ma ba kai alkafira ka koma addinin da ya ma kawai shine. Ba kada wata aqida da zaka zo kana ta cewa wai taimakon tauhidi ake, wai taimakon tauhidi ake, an ɗau aikin Allah an bawa Annabi, mu ba za mu yadda ba, wallahi aikin Allah ne, taimako na Allah ne kadai, wai kaza ka. Nan na ga muku diga hadisi, Annabi ya ce da ba dan talakawan cikin ku ba ma, Allah ce da ba zan azurta ku ba kuma ba zan ba ku agaji. Hal tunsaruna fa kalmar da suke magana ga ta a hadisi, nusra, agaji, taimakon ba ma Annabi ba, a gajiyayyun cikin talakawa, da ba dan su ba, Annabi ce da Allah ko ruwa ɗaya ba zai saukan mu. Baranta na samu wato baranta na kuma wannan Allah. In ka faɗi ba a neman agaji, Sayyidina Umar yake cewa zagin fa hakkan sahabbai suka yi, ba zan gaya muku. Kun zagi Sayyidina Umar. Dan me yasa yake cewa ya Ubangiji muna roƙonka dan alfarma Annabi ka shayar da mu. Yanzu gashi mun zo da baffansa. Ba dan Al-Abbas yana Abbas ba, dan Abbas baffan Annabi ne. Allah iman. Kuma ne magaji kuma Allah yi kafin a dada hannun an yi. Ai wa abiyad ne. Wa abiyadu yustasqal gamamu biwaji simalul yatama izmatul lil aramili alayhi salatullah salatan turaqina ila dhikri wal hubbi wa abyadu kenan. Wannan Abu Talib ne ya faɗi ta, Sayyidina Abu Talib. Lokacin kwa da Allah ta'ala aka yi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa da aka masa kukan fari, ya daga hannunsa kafin ya gama ɗauka kan Allah ya zubar da ruwan. Annabi ce la ilaha illallah, ce ina ma Abu Talib yana nan, wayyo ya ga garanarsa da yake cewa mai farar fuskan nan da in yayi ido huɗu da giragirai Allah yake saka ruwan, yau gashi ta faru. Wannan ba alfarma Annabi bace, wannan ba agajin Annabi bace. Kar ku biye su jama'a, har da mata a gida muna muku nasiha, kar ku biye wannan aqidin na banza, dan wannan ƙasa ce da aka santa da girmama Allah da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muka taso, ba wani abu sunansa tarbiyya ko sunansa yanzu an yi ilimi ko sunansa yanzu sunna ta yaɗe, duk ƙaryar banza ce in za ta ɗauke ka daga ƙadamin Allah na haƙiƙa da ƙadamin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duk yan boge ne, ba abin da suka sani illa kawai ci da addini. Ba damuwarsu addini ba ne. In damuwarsu addini ne, su gaya mana ƙasa ɗaya ko ƙauye ɗaya da suka je na kafirai dan kai musu kalmar la ilaha illallah. Mu kam ai muna faɗanta, ƙarya suke su ce yanzu za su musuluntar da mu. Ko ba haka ba? Dan mu iyayen gidanmu su suka musuluntar da har kakanninsu. Da wasu kakanninsu a garin ma zuwa suka yi da karuwai a filin 'yan lilo suka yi rawa da kiɗa. Ba wani wanda zai zo ya mana ƙaryar addini. An fahimta? Dan haka inda addinin ne ya dame ku, sai ku naɗi sifiƙunku, sai ku tafi ƙasar kafirai. Sai ku je ku kai musu ga saƙon Allah, ga saƙon manzon Allah, ku taya mana, ku karɓa mana. Amma damuwar ku mutu, daman annabi ya tona muku asiri tuntuni. Ya ce yuqatiluna ahlal Islami wa yad'una ubadal asnami. Annabi ce wanda za su zo ɗin nan, ƴan uwan Zulkuwaisira masu raina ni ɗin nan, ya ce zaka ga su kullum musulmai ne abokanan yaƙin su, ba ruwan su da kafirai. In yaƙi ne na jihadi fi sabilillahi, duk kowa sani iyayen gidan mu sufayen nan su suka yi jihadi, daulolin musulunci duk sufaye ne, ba salafiya ɗaya da yaƙi da ɗaukaka kalmar Allah aka samu daula ɗaya ta musulunci babu. Duk wata daula da ka ji tarihinta to sufi ne ya assasa ta. Gashi yanzu daular Usmaniyya, sai Usmanu dan Fodiyo Bakadiri. An fahimta? To wannan shine abin da muke gaya wa al'umma, kuma muke yin wasiti dai har su ma kuma muke gaya musu. Ulaika aba'i faji'ni bimithlihim idza jama'atna ya jarirul mabaji. Wayannan su ne mu iyayenmu. Ku ina na ku iyaye? Me suka yi, me suke wa musulunci? Da ga an yi magana aqida aqida aqida, kai dai aqida dai ka faɗi gaskiyarka. Kad arubta bi wajhika fastaqim, an gane ka da dingishinka, amma zaka miƙe ka miƙe. Haka annabi ya faɗa daki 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 daki, sai da annabi ya faɗi duk ga ɗabi'unsu. Ɓangaren tajsimi gaba Allah da nuna Allah kamar gangar jiki ne, su ne. Ɓangaren ƙin manzon Allah su ne. Ɓangaren ƙin jinin manzon Allah su ne. Da haka wannan kalma da tanshi yayi ta, da wanda ya maimaita ta, shi Ahlus sunna, Asadu sunna ce ko waga Asadu sunna ko arnabu sunna, waga zoman sunna, da su wayanda suka maimaita din duka sakamakon abin da aka cusa musu ne na kiyayyar manzon Allah. Amma dan musulmi ya ce mu ba ma buƙatar ga Zamfara can ana yaƙi, annabin ya je ya kai musu agaji mana. Haka fa wani suka faɗa. Eh, yawwa yawwa, Allah ka tsare mu, Allah ka iya mana albarkacin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ayi haƙuri, a yau ma mun ja lokaci, gashi har wato 10:24. Gwani mun saba tashi 10, to kuma yau da ke ba a fara karatun da wuri ba, gashi ma kuma aya guda muka samu, wacce kuma ta ɗauke muka dan yi wannan waiwayen wanda muka fare shi tun jiya, domin a gane hakikar addinin musulunci, kuma a gane girma da alƙadari na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan ba mu da wata riba a wannan rayuwar tamu a ce ana taba manzon Allah, kuma a ce magagara yin bayani ko tsokaci akan haka. Bayan Allah ya huwace mana harshen da za mu yi magana, dole ne mu yi magana. Li halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana. Wanda Allah yayi nufin shiryar da shi sai ya shirye ya gane, wanda kuma Allah ta'ala yake nufin halakar da shi to sai ya halaka, amma dai an lazumta masa hujjarsa. Sai ya yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan shine abin da insha Allah ta'ala za mu rufi da shi. Kuma mun samu ziyara kamar da muka saba dai shekara ta gwani Shehu Nasiru, Allah saka da alkhairi. Kuma tuni ma an turo almajirai Ɗaliban makaranta sun zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma duk shekara ana kawo mana wannan ziyarar, ziyara ce ta tashrifi, ba dan mu ba, a'a, dan girman wanda ake faɗa da kuma alƙur'anin da ake rayawa. Wannan ta sa duk shekara sai an kawo mana wannan ziyara. To Allah ya bar wannan zumunci, Allah ya saka da alkhairi, ya mai da shi gida lafiya. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka da juriya, albarkacin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma duka al'umma ma a yau ina neman afuwa saboda yanda aka ɗumama, tun jiya ma an yi ɗumin nan. To amma kun riga kun sani, wato yare ne ake yin sa daidai da wanda yake saurara sa. To kaga akwai wanda shi ba shi da wani yare da yake ji ko yake ganewa sai yaren jaki. La yasma'u illa lughatal asa, baya ji sai yaren sanda. An fahimta? Za ga duk lokacin da ka ga mai jaki to za ka gani da yar sandarsa ta tsikara ko da bulalarsa ta zabgawa. To nan ba haka ba, ba zai tafi ba. To amma dai duk bulalar da aka yi kuma bata fitar da ni daga cikin wato ƙa'ima ta nutsuwa ba. Na faɗi abin da ba haka yake ba. Da abin da na faɗa ina kiyaye da me na faɗa, na yi ƙoƙari wajen taka tsantsan da kiyaye harshe da kuma martaba mutum. Inda ka ga ban martaba ba, to ka taɓa annabi, kuma wacce martaba ce da kai a ido? To wannan shine dole sai a yage, ba wata kuma martaba, ba wani girma da ya rage. Kai da baka ji kunyar annabi ba, kai dinwa da wata mace ta tsugunna ta haifa. Ba tsoro, dole a gaya maka gaskiya kuma dole a faɗe ta, ko za a yadda ko ba za a yadda ba. Da kuma wannan shine ko ɗan sanda da na ɓoye da na bayyane sun shaide ni akan wannan. Sun ce duk lokacin shekaru suka ce duk lokacin da suka ji na ɗumama, suka ce wannan ƙada'an sun san taɓa mu akai. Kuma menene taɓa mun nan? Shine a taɓa annabi. Sun san ba wanda za a taɓa mi ɗumama irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kun gane makarantar mu ta canza, ko shehin ne aka taba ma yanzu shiru muke. Saboda me? Saboda yanzu rigima ta fi ƙarfin shehin. Su ma gobarar ta cinye su, ambaliyar ta yi gaba da su. Yanzu annabin aka ta san mau kai tsaye. Dan haka kaga yaushe za mu tsaya ta su, sai mun gama da can sai mu ce shehu wani taso kai ma farfadu, ko ba haka ba? Amma yanzu ta annabi ake. Nan suka kai harin su kullum rigima kenan. Yanzu ka duba tun daga watan Maulidi suka fara, tun da ya fara magana daga iyayen annabi ya dawo kan maulidi, gwara kashi da taron maulidi, haka yake ta salasulun nan, yana so sai ya gobare al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu ba wani tashin hankali, cikin kwanciyar hankali za mu lakaɗa ka da hujjojin da ko matarka ka je ta ce kai yau an buge karatu fa wani, ko ka tafi baka ji ba, to yau in ka dawo sai ta gaya maka fa yau an biye karatu. Kwarai kwa, to irin wannan karatun muke, wanda ko matarka sai ta ma ta waye, ta san mun faɗi gaskiya a nan, wallahi da sahibin radda take tare ba da ku ba. Wannan shine. Allahumma rabbana bi rahmatika ummana kfina sharra ma ahammana wa lil iman al kamil al kitabi was sunnah tawaffana wa anta radin anna. Kuma gashi gwani ne zai cika da addu'a, a miƙa masa sai a taba zikirin a taƙaice saboda an ja lokaci. Insha Allah an ja shi a jashi.
إلهنا في الوجود دائم حي على الكائنات قائم.
Muhammad.
إلهنا في الوجود دائم حي على الكائنات قائم، مكون قادر مريد مدبر شاهد وحاكم. إلهنا في الوجود دائم حي على الكائنات.
Kwarai kuwa.
فكيف ما هو النبي إلى قلوبي فلا تكن في
Allah saka, Allah saka daim. Allah saka da alkhairi. Duk annabawa manya idan kiyama ta tsaya sai an bi kowa ɗaiɗaya domin a huta da wuya. Kowa ya kawo uzuri sai gwarzo mai kausari ka taba mana.
Sai gwarzo mai kausare, ana laha, ana laha, huwa allazi yaquluha. Yayi gaisuwa ga Ubangiji, ya nemi dukkan agaji, sai Allah ya ce da shi, komai kaso an baka shi. Allah saka. To alhamdulillah, bari sai a mana addu'a, Allah saka. Sallallahu alaihi wasallam.